Labaran PMB za ku ji ministan kuɗi Wale Edun ya gabatar wa shugaba Tinubu shawarar albashi mafi ƙaranci na naira 105,000. Za ku ji cewa fadar shugaban ƙasa ta musanta cewa ta tanaji tiriliyoyin nerori domin ci gaba da biyan tallafin man fetur. Za ku ji yawan waɗanda harin da Isra'ila ta kai wa a sansanin 'yan gudun hijira yanzu ya kai 37. Gobe ne in Allah ya kai mu ake sa rai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles za ta fafata da ƙungiyar Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu a birnin Uyo cikin gasar share fagen cin kofin duniya. Kan labarin kenan jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Sani bin Salih da labaran. Yanzu sai cikakkun labaran kamar yadda muka same su. Ministan kuɗi Wale Edun ya miƙa wa shugaba Bola Ahmed Tinubu jadawalin sabon tsarin mafi ƙarancin albashin ma'aikatan Najeriya. Ms. Edun tare da ministan kasafin kuɗi Atiku Bagudu ne suka gabatarwa shugaba Bola Tinubu ƙididdigar kuɗin da zai laƙume a fadar shugaban ƙasa. Rahotanni sun ce mafi ƙarancin albashin yanzu an tsayar da shi kan naira 105,000. A halin da ake ciki yanzu, shugaba Bola Ahmed Tinubu na nazarin shawarar, kuma ana sa rai za a fito da wata sanarwar gwamnati nan ba da jimawa ba. Fadar shugaban ƙasa ta musanta cewa ta ci gaba da biyan tallafin man fetur, inda ta jaddada ƙudurinta na janye tallafin domin amfanin ƙasa baki ɗaya. Wannan na zuwa ne bayan wasu rahotanni sun bayyana cewar gwamnatin tarayya ta yi hasashen kashe tsabar kuɗi naira tiriliyan 5 da miliyan 400 wajen biyan tallafin na man fetur. Amma kuma cikin wata sanarwa da mai bawa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai Mr. Bayo Onanuga ya bayar, ya buƙaci jama'a su yi watsi da waɗannan rahotanni. Ya ce an jawo hankalin fadar shugaban ƙasa kan takardun manufofin kasafin kuɗi guda biyu wanda kafafen yaɗa labarai ke ta yaɗawa amma na bogi ne. Ya gargaɗi kafafen watsa labaran da su dinga bin diddigin bayanai yadda suke da kaucewa yaɗa labaran da za su iya haifar da rudami a ƙasar nan. Majalisar Wakilai ta umarci hukumomin tsaro a ƙasar nan da su gudanar da cikakken bincike kan kisan da wasu 'yan bindiga suka wa sojoji a garin Aba na jihar Abia. Da take amincewa da ƙudurin gaggawa na muhimmancin jama'a wanda Abubakar Leman ya ɗauki nauyinsa a ranar Laraba, majalisar ta buƙaci kwamitinta na tsaro ya tuntuɓi rundunar sojin ƙasa domin tabbatar da gudanar da cikakken bincike don a zaƙulo waɗanda suka yi wannan mugun aiki. Leman ya koka game da kisan gillar da aka yi wa jami'an sojan da ke aikin wanzar da zaman lafiya ba tare da buƙatar hakan ba, yana mai ƙarawa da cewa matakin ya zama na 15 kenan a faɗin ƙasar nan. A cewarsa, ana kai harin ne da kashe-kashen sojoji ta hanyar kai hare-haren bazata a kan sansanoninsu da kuma shingayen bincike na ababen hawa da ma waɗanda ke yin sintiri na yau da kullum. Ya ce jami'an soji na gudanar da aikinsu ne na wanda tsarin mulki ya bayar na hidimar ƙasa, kuma bai kamata a dinga musu irin wannan ba. Rundunar sojin haɗin gwiwar ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato Multinational Joint Task Force a turance, ta ce dakarunta sun samu nasarar kakkaɓe mayaƙan Boko Haram su 140 a wani atisayen da suka gudanar a kan iyakar yankin tafkin Chadi. Babban kwamandan rundunar Manjo Janar Ibrahim Ali ne ya sanar da haka a gaban manema labarai a barikin Mai Malari da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, inda ya ce dakarun sun kuma tilastawa mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram guda 176 yin saranda. Daga Maiduguri ga ƙarin bayani daga wakilinmu Atiku Galadima. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Muhammad Dalijan ya sanar da kama wani ɗan majalisar dokokin jihar da kuma wani tsohon shugaban ƙaramar hukuma bisa zarginsu da alaƙa da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane.
Dalijan ya bayyana haka ne a ranar Laraba lokacin da ya karɓi bakuncin jami'in kula da shashin yaƙi da ta'addanci a ƙarƙashin ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da miyagun ƙwayoyi da manyan laifuffuka, Mr. Thomas Parker, a shalkwatar rundunar da ke Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara. Sai dai kwamishinan bai bayyana sunayen ɗan majalisar da tsohon shugaban ƙaramar hukumar ba a lokacin da kuma lokacin da aka kama su. Dalijan ya kuma yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka wajen samar da ɗakin gwaje-gwaje na bincike domin kaucewa ƙalubalen sai an je Legas domin gudanar da binciken kwaf-kwaf. Sannan kuma ya buƙaci majalisar ta samar da tsare-tsare na zama a Zamfara kamar yadda ta yi a Borno. Jami'an hukumar yaƙi da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA, sun kama wasu maniyyata da ke shirin zuwa aikin hajji da hodar Iblis a wani samame da suka kai a otel ɗin Emerald da ke Ladipo a jihar Lagos. Daraktan yaɗa labarai na hukumar NDLEA, Femi Babafemi, shine ya tabbatar da wannan kame. Waɗanda aka kama sun haɗa da wani mai suna Usman Kamaruddin da Olosukanmi Owolabi da Fatai Yakini da kuma wata mata Ayinla Kemi. Jami'an hukumar ta NDLEA sun gano kwalayen hodar Iblis 200, kowannensu nauyinsa ya kai kilogiram 2.20, waɗanda ake zargi za su haɗiye ne kafin su tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Shugaban hukumar NDLEA, Brigadier General Muhammad Buba Marwa, ya yaba wa waɗannan jami'ai saboda wannan nasara da suka samu ta cafke mutanen. Ya kuma jaddada cewa hukumar za ta ci gaba da bin diddigi tare da kamo mutanen da ke yunkurin amfani da addini wajen aikata miyagun laifuffuka. Mun samu labarin cewa an ga watan Zulhijja a Saudiya da yammacin yau. Sakamakon haka gobe Juma'a ta zamo 1 ga watan Zulhajji, hijira ta 1445. Dalilin haka mahajjatan bana za su hau Arfa ranar 9 ga watan Zulhijja, wanda ya zo daidai da ranar Asabar 15 ga watan Yuni, a yi kuma babbar sallah ranar Lahadi 16 ga watan Yuni, wanda ya zo daidai ga watan Zulhijja. Ko a yau ma mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Abubakar Sa'ad na uku ya umarci al'ummar musulmin Najeriya da su yi duban wata a yammacin nan na yau. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga gidan talabijin na PMB da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu za mu leƙa ƙasashen waje. Madalla. Mun sami labarin cewa wani harin sama da sojojin Isra'ila suka kai a wata makaranta ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cike da 'yan gudun hijira a Gaza yanzu ya hallaka akalla mutane 37. Rahotanni sun nuna cewa jirgin sama na yaƙi na Isra'ila ne jefa bam har guda biyu akan wasu azuzuwa na makarantar da ke sansanin 'yan gudun hijira na Nusrat. Hukumar sojin Isra'ila ta ce ta kai harin ne a daidai kan ginin na 'yan Hamas a cikin wannan makaranta. Ofishin yaɗa labarai na Hamas ya zargi Isra'ila da kisan kiyashi mai muni. An ga motocin asibiti na ba da taimakon gaggawa na kai waɗanda suka ji rauni da waɗanda suka mutu asibiti. Tunda Isra'ila ta fara kai hari a Gaza bayan waɗanda Hamas ta kai a Ranar 7 ga watan Oktoban bara, yanzu an kashe Falasɗinawa aƙalla 36,580, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Hamas ta bayyana. Gwamnatin sojin Sudan ta yi kira ga ƙasashen duniya su yi tir da Allah wadai kan mummunan kisan da aka yi wa sama da mutane 150 a wani ƙauye da ke kudancin Khartoum. Gwamnatin ta ɗora alhakin kisan mutanen ne na ƙauyen Annura da ke jihar Jazira kan rundunar RSF ta Muhammad Hamdan Dagalo. Rahotanni sun nuna cewa mayaƙan RSF sun kewaye ƙauyen a wannan lokaci kafin su fara mummunan kisan da ake zargi, lamarin da ya tilastawa mata da ƙananan yara tserewa. An sanya hotuna a shafukan intanet na gawawwakin mutane da yawa ana shirin yi musu jana'iza, kuma kawo yanzu dai ba a san dalilin da ya sa wannan kisan ya auku ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka game da ƙaruwar mutanen da ke yunƙurin kutsawa zuwa Turai ta cikin Sahara, duk da cewa wannan tafiya tana da matuƙar hatsari. Ta cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun wakilinta da ke kula da yankin tekun Mediterranean, Mr. Vincent Cochery, ya ce ƙaruwar ayyukan ta'addanci a ƙasashen Sahel na ƙara tunzura jama'a ɗaukar aniyar bin wannan hanya mai matuƙar hatsari domin isa Turai. Majalisar ta ce rashin isassun dokoki da za su baiwa baƙin haure kariya a yayin wannan tafiya na ci gaba da zama barazana ga lafiya har ma da rayukansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce baya ga al'ummar sashe ƙasashen Sahel, akwai kuma jama'ar yankin Asiya da kuma Gabas ta Tsakiya, su ma suna jefa kansu a cikin irin wannan tafiya mai matuƙar hatsari. Hukumar ta ce akwai alamu dai har yanzu jama'a ba su farga da irin tarin hatsarin da ke tattare cikin irin wannan tafiya ba, yayin da da dama suka gamu da ajalinsu ko kuma aka ci zarafinsu ko aka musu fyaɗe ko azabtarwa ko kuma ma aka yi garkuwa da su. Majalisar ta ce a yanzu jama'ar irin waɗannan ƙasashe na buƙatar cikakken wayar da kai ne a game da irin wannan tafiya a maimakon samar da dokoki da za su razana su, ganin cewa da yawa daga cikinsu dai ba su damu da hatsarin da suke fuskanta ba, matsawar dai za su cimma gurinsu na shiga cikin Turai. Yanzu za mu shiga duniyar wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan su Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu ta iso Uyo domin gwabzawar da za su yi gobe idan Allah ya kai mu da ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya. Ƙungiyar ta wace ta ci tagulla a gasar kofin AFCON ita ce za ta gwabza tare da su ta Afirka ta Kudun a babban filin wasa na Godswill Akpabio da ke garin Uyo. Yanzu zan miƙa ku ga wakilinmu na wasanni Rilwan Musa Gawo domin ya kawo mana sauran labaran a fagen wasanni.
Babban kocin ƙungiyar Gombe United, Bala Nikyu, ya ajiye aikinsa a matsayinsa na horar da Gombe United bayan doke su da Shooting Stars suka yi ci 2-0 a filin wasansu na Pantami da ke jihar Gombe. Rashin samun nasara kan Shooting Stars ɗin ya kasance Gombe United ta koma rukuni na biyu a gasar NNL na Najeriya. Bala Nikyu, wanda ya karɓa ragamar aikin ne a hannun Muhammad Baba Ganaro, wanda ya bar matakin a kaka da ta gabata, inda ya ce zai ci gaba da taimaka masu a duk lokacin da suka buƙaci taimakonsa, amma a yanzu yana son ya huta ne daga wasan tamola. A ɓangaren wasannin tamola na mata kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Najeriya na mata reshe 'yan shekara 20 an gudanar da su ne a rukuni ta Korea Republic, Venezuela da kuma ƙasar Germany. FIFA, wanda take gudanar da wannan gasar ɗin, ta fito da jerin rukune-rukunen ne a yammacin jiya a ƙasar Colombia, inda za a fara gasar cin kofin duniya na mata reshe shekara 20 a watan Agusta ta 2024 a ƙasar Colombia. Hukumar gudanar da ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, CAF, ta yi watsi da raɗe-raɗin cewa za a ɗaga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 2025 a ƙasar Morocco. Wannan ya biyo baya ne bayan da FIFA ta kaddamar da wata sabon wasanni da za a fafata a watan Yuni zuwa watan Yuli 2025 a daidai lokacin da za a yi gasar cin kofin nahiyar Afirka. Hukumar CAF ta bayyana hakan ne a shafinsu na X, inda suke cewa za su zauna a matakinsu na kwamiti domin duba yadda za a sauya ranar buga gasar cin kofin nahiyar Afirka, amma a yanzu dai ba su canza wata rana ba. A ƙasar Turai kuwa, inda ake musayan sai da 'yan wasa, kulob ɗin Chelsea na ƙasar Ingila ta ce za ta hana Romelu Lukaku koma kowane kulob a matsayin aro, sai dai a sai da shi na dindindin.
An gashe ka, Rilwanu. Yanzu kuma za mu koma ɗakin labaranmu domin jin hasashen yanayi. Madalla. Da hasashen yanayi muka zo ƙarshen labaranmu na yau, amma kafin tattara nawa inawa ga tashin muhimman kanunsu. Kun ji cewa ministan kuɗi Wale Edun ya gabatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu shawarar albashi mafi ƙaranci na naira 105,000. Ya koje ofishin shugaban ƙasar ne tare da rakiyar minista kasafi Atiku Bagudu. Kun ji cewa fadar shugaban ƙasa ta musanta cewa ta tanaji tiriliyon nerori domin ta ci gaba da biyan tallafin man fetur. Hakanan kun ji cewa yawan waɗanda harin Isra'ila ta hallaka a harin da ta kai wa 'yan gudun hijiran Gaza yanzu ya kai rayuka 37. Gobe ne ake sa rai in Allah ya kai mu da ƙarfe 8 na yamma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles za ta fafata da ta Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu a gasar fidda gwanayen Afirka wanda za su shiga gasar kofin ƙwallon duniya. To kwata-kwata nan muka zo ƙarshen labaran. Wassalam.